Ɗaya daga cikin lauyansu da yake kirari yana da number SAN. Ai da aka yi hukuncin tribunal ba irin kuri da bai ba. Yana gaya wa mutane ai doka ta ce ai tam ai tining ai ta date, in ba haka ba babu ballot paper. Ya ta abubuwa. To wace doka, Alaji? Aka kawo wani mutum mai shaidar zir ya zo ya ce wai ga wata ƙuri'a wai 165,000 wai a soke wa gwamna. To Allah cikin ikon shi, da shi wannan ɗan azarbaɓin SAN ɗin da wani ditarkacen su wani Jamil SAN na ƙarya, ko da yake daga baya mun gano ashe business center yake da ita, an ce ma ashe ko ne ko bai ba. So irin wannan lauyoyin su muka bari a baya suka yi ta cin karensu babu baka, domin mun san za a zo gaɓar da ita kotun ƙoli ba za ta bari a wannan shirman ba. Suka shiga hurumi na Ubangiji, suka rinƙa rantse-rantse. Da za ka ga mutum zai ce maka wallahi ka daina ɓata kanka lokaci, an gama, an riga an gama, kawai su ranar rantsuwa suke jira. Irinmu ne masu ƙarfin gwiwa ma muke mayar musu da amsar cewa ai dama ba yau kuka fara faɗar cewa an gama ba, kuma ba a gama ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To kamar ga ka a wannan gida yau, ana ganin kuna daga cikin waɗanda kuka ɗan tsallaka wani wurin, ganin ba kwa da tabbacin yadda kotu za ta kasance ko kuma hukuncin da za a yi a kotu. Me za ka gaya wa al'ummar jihar Kano?
A to ba inda muka koma gefe, illa kawai muka canja salo, saboda mun ga abubuwa da suka rinƙa faruwa, hasashe da fashin baƙi da kuma wayar da kan al'umma da aka dinga yi na abin da zai iya faruwa a kotu ta farko ta tribunal har izuwa kotu ta biyu, bisa ga doro da dogaro da hujjojin kundin tsarin mulkin ƙasa da hujjoji a cikin dokar zaɓe. Sai muka dinga ganin cewa ba a bisa ga wannan hujjojin aka yanke wa'incan hukunce-hukunce guda biyu ba. Sai muka ga cewa to yana da kyau mu ɗan yi shiru da bakinmu, domin abin ya wuce tunanin duk mai tunani. Mu yi addu'a, mu gaya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan mu yi kamar ta bayan fage mu tuntuɓi masu ruwa da tsaki da gaya musu cewar su fito su nuna wa mahukunta, musamman fannin shari'a, illar da ta tunkaro Najeriya a wannan lokaci. Domin me? Kowa ya riga ya sani a wannan lokaci shi Abba Kabir Yusuf ba a mishi hukunci da irin waɗannan hujjoji da suke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, sai dai kawai ana mishi hukunci na son rai. So muka rinƙa tuntuɓar masu ruwa da tsaki cewa su shigo su faɗa wa ɓangaren shari'a da ɓangaren gwamnatin tarayya muhimmancin a yi adalci a shari'ar Kano, domin idan ba a yi adalci ba, shikenan an maida tsarin dimokuraɗiyya kamar wani tsari da ba na al'umma ba. Domin ba yadda za a yi mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da shi ne kaɗai mutumin da a 2023 a duka gwamnonin Najeriya ya ci ƙuri'a da ta kai miliyan 1 tashi har ta wuce haka, ka zo ka ce wai ka ƙwace zaɓen shi. Saboda haka dimokuraɗiyya za ta samu matsala. So muka yi ta wannan ƙoƙarin tattaunawa da masu ruwa da tsaki, kuma Allah cikin ikon shi, duk da su ɓangaren APC ba su zauna haka ba, ƙulumboto da suka yi ta yi a kotun farko, ƙulumboto da suka yi ta yi a kotu ta biyu, Yaudarar mutane da suka ta yi a wayannan kotu ta farko da ta biyu ɗin ba su daina ba hatta a mataki na uku. Bayan yaudarar magoya bayansu, suka shiga hurumi na Ubangiji, suka rinƙa rantse-rantse. Da za ka ga mutum zai ce maka wallahi ka daina ɓata kanka lokaci, an gama. An riga an gama, kawai su ranar rantsuwa suke jira. Irinmu ne masu ƙarfin gwiwa ma muke mayar musu da amsar cewa ai dama ba yau kuka fara faɗar cewa an gama ba, kuma ba a gama ba. So wannan abubuwa ya sa su suka dominating space ɗin, amma mu muka koma gefe muna aiki ta ƙarƙashin ƙasa tare da gaya wa Ubangiji har Allah ya ba mu nasara. Idan baka manta ba, ɗaya daga cikin lauyoyinsu, wani da ɗaya daga cikin lauyoyinsu da yake kirari yana da number SAN, ai da aka yi hukuncin tribunal ba irin kuri da bai ba, yana gaya wa mutane ai doka ta ce ai stamp, ai signing, ai ta date, in ba haka ba babu ballot paper. Ya ta abubuwa. To wace doka, Alhaji? Wace doka? Amma da aka tafi kotun ƙoli inda manyan SAN suke iya magana, ai kaga abin da aka ce wa AB Mahmud SAN, ya fito ya ce babu wata doka da ta ce wai ƙuri'a in babu stamp ko babu signing ko babu wai date wai ƙuri'a ce ta bogi. Wannan ƙuri'a tamu ce. So irin wannan lauyoyin su muka bari a baya suka yi ta cin karensu babu baka, domin mun san za a zo gaɓar da ita kotun ƙoli ba za ta bari a wannan shirman ba, domin ita kotu ce wacce kamar a dokance take kamar policy court, ma'ana duk abin da ta yi ya riga ya zama kamar a shikenan an yi wata shimfiɗa, duk abin da za a yi nan gaba sai dai a ɗora. Ita kuma wannan matsaloli guda biyu da za a yi hukuncin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shine magana ce ta membership, ma'ana kasancewar mutum ɗan jam'iyya, da kuma abin da ya kasance abin da ya shafi ƙuri'a. Shi abin da ya shafi membership da nomination abu ne da ya shafi jam'iyya, babu abin da ya shafi kotu. Shi kuma abin da ya shafi ƙuri'a abu ne da ya shafi hukumar zaɓe. In hukumar zaɓe ta fito ta ce wannan ƙuri'unta ne, shikenan. Amma Alhaji, saboda son rai, mutanen nan suka je suka haɗa kai da wasu marasa kishi, marasa kishin shari'a, aka kawo wani mutum mai shaidar zir ya zo ya ce wai ga wata ƙuri'a wai 165,000 wai a soke wa gwamna. To Allah cikin ikon shi, da shi wannan ɗan azarbaɓin SAN ɗin da wani duk tarkacen su, wani Jamil SAN na ƙarya, ko da yake daga baya mun gano ashe business center yake da ita, an ce ma ashe ko NECO bai ba. Shi da ya dai ya yi secondary ko a ina ce dai, tun daga SS2 ma dai ba a ƙara jin ɗuriyar shi ba.
Yanzu kana nufin wannan abu da ya faru a kotu dama a iya cewa wani salo kuka yi mai kama da kifi na kallon ka mai jar koma, duk dubalan da ake cewa kun je kun yi a wurin shugaban ƙasa da shi jagoransu na jam'iyyar ta APC da sauransu, duk ba haka ba ne ba kenan ko yaya?
Alhaji, ai ba magana ce ta dubale ba. Shi shugaban ƙasa ai ɗan demokaradiyya ne, Alhaji. Ai ya riga ya san su waye abokan tafiya. Ai ba yadda za ka yi, ai a siyasa a turanci akwai abin da ake ce ma political asset, akwai kuma political liability. So Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf da Kwankwasiya Movement political asset ne. Ganduje da gandujiyar shi political liability ne. Saboda me? Ba abin da ba a yi mishi a 2023 ba ya kasa cin zaɓe. Yana da gwamnatin tarayya, yana da gwamnatin jiha, shine ma a kai, ga kuɗi, ga 'yan sanda, ga hukumar zaɓe, ga komai da komai. Kawai so ake ya fito ya nemi al'umma, al'umma su zaɓe shi. Kuma in za ka musu adalci, sun ba da kuɗin, sun ba da atamfofi, sun ba da shaddodi, sun ba da komai, al'umma suka ce wallahi ba za mu zaɓe ku ba.
Saboda haka shi mai girma shugaban ƙasa ya san su waye abokan tafiya. Ba na so na shiga hurumin wai a'a an tattauna ba a tattauna ba, wannan magana ce ta cewa na farko ni ba da ni aka yi ba, kuma shi jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai ce an yi ba, kuma in ma an yi menene baƙo a tsari na siyasa? Ai in an yi ma kama isa a yi ne da kai, saboda shi shugaban ƙasa ai yana neman abokin tafiya ne. Ya riga ya ga cewa Ganduje da tawagar shi taron tsintsiya ne ba shara, kamar yadda a junansu suke kiran wasu mota ba fasinja, su ma duka motocin ne ba fasinja, domin idan ka ɗaga su ka zazzage su dukansu ba su ci akwatinsu ba. Saboda haka ba magana ce ta dubale ba, magana ce ta shi shugaban ƙasa yanzu ƙasar ce a gabansa, zaman lafiyar ƙasar ce a gaban shi, kuma ba jihar Kano kaɗai ba, duk gwamnonin da suka ci zaɓen su a ranar kotu ta tabbatar musu da su. Saboda haka duk wani mutum da zai zo yana ta maganar a'a wai an je an yi dubale, an je an yi menene kaza kaza kaza, to in ma dubalen kai meye laifi? Durƙusawa za ai ba gajiya ba ne, halak ɗinka ne fa. A ƙuri'an mutum miliyan 1 da wani abu an zo an saka wa mutane tashin hankali. Idan ma dubalen ne ba sai ka je ka yi ba domin hankalin mutane a dawo musu da haƙƙinsu. Magana ake ta ƙuri'ar mutane da suka zaɓa, bawan Allah da suka zaɓa, yanzu an tabbatar musu da wannan abin da suka zaɓa. Mutane 'yan harambe masu neman haram, dama an gaya mana ƙarshen duniya za ta zo, haram tana gudu, wasu mutane suna binta. Haka muka gani, wannan ɗaya daga cikin darasin da muka koya kenan. Wannan lokacin ne ya zo, haram tana gudu a jihar Kano, wasu mutane suna binta har sai da ta kai inda ba su isa su je ba. Domin me? Su sun ta cika baki, suna shiga hurumin Ubangiji, suna ta tsafe-tsafe, suna ta jefe-jefen junansu. Mu kuma muka duƙufa muna addu'a, muna ta ƙoƙarin ya za mu mai tuntuɓa masu ruwa da tsaki, har Allah Ubangiji ya kai ƙarshen abin aka tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyarsa. Kuma a wannan gaɓar nake so na kira ga musamman al'ummar jihar Kano wanda ba su ji daɗin abin da ya faru a kotun tribunal ba, ba su ji daɗin abin da ya faru a kotun ɗaukaka ƙara ba. Musamman a kotun tribunal an ta yin maganganu ana aibata lauyoyin jam'iyyar NNPP da lauyoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana cewa ba su yi abin da ya kamata ba. Ni ina ba wa al'umma shawara mu nemi afuwar waɗannan lauyoyi, tun daga kan waɗanda suke namu na gida irin su Barista Bashir Tudun Wazirci, ma'ana 'yan Kano kenan, har zuwa waɗanda suke manya-manyan lauyoyi da suka shiga harkar nan tun a matakin tribunal. Mu nemi afuwarsu domin duk abin da ya kamata sun yi. Tsarin ne a wannan gaɓar an ɗauki dokar an ajiye ta a gefe, an je ana yin abin da na san rai. Kuma kotun ƙoli ta tabbatar, duk wanda ya ji shari'an nan ya ji yadda kotun ƙoli ta yi fata-fata da alƙalan nan da suka yi hukuncin tribunal, ta yi fata-fata da alƙalan da suka yi hukuncin a ɗaukaka ƙara, ta tabbatar da abin da yake na gaskiya. Saboda haka mutane su nemi afuwar lauyoyin da suka wakilci NNPP a matakin tribunal da wanda suka wakilci Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin sun yi abin da ya dace. Abubuwan da aka zo aka yi amfani da shi har ake ganin laifinsu ƙarya ce, babu wannan abun, babu wata ƙuri'a 165,000 da ba a yi stamp ba, babu ita. Shi wanda ya zo ya ce ga ƙuri'ar da aka tsatsara shi a kotu aka ce ya proving, ma'ana ya tabbatar da abin da yake ikirari, kasawa ya rawar jiki ma ya rinƙa yi, sai ka ce ba malami ba. Malami ne fa na makaranta, amma rawar jiki ya rinƙa yi a kotu. Ya ce ma ƙarshe wai shi ba zai iya ba, wai sai dai da Excel wai ya iya. Saboda haka mu jinjina wa wa'annan bayan Allah, wanda duk ya san ya aibata su ya ba su haƙuri. Su kuma wa'ancan 'yan cocorudo ɗin, 'yan ci da buguzum, wanda suka je suna ta ƙarya suna cewa wai doka ta ce wai in ballot paper in babu stamp, in babu timing, in babu data, mene, duk ƙarya ce alaji. Gashi kotun ƙoli ta tabbatar cewa ƙarya suke suna yaudarar mutane. Ba irin wannan lauyoyin masu can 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 can, ba irin cirman da ƙaryar da ba su zo suna mutane ba, suna tayarwa da mutane hankali. Ƙarshe gaskiya ta yi halinta. Saboda haka muna tabbatarwa da mutane abin da muka faro na wayar musu da kai bisa ga yadda dokoki suke, har aka zo gaɓar da aka sauke dokoki, muka yanke hukunci bari mu koma gefe mu canja salo.
Gashi Ubangiji Allah ya tabbatar mana da nasara. Fatan mu a nan shine mu ci gaba da addu'a. Mai girma gwamnan jihar Kano, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyi da Allah ya ɗora masa. Allah Ubangiji ya bawa al'ummar jihar Kano dama da ƙarfin gwiwar bawa wannan gwamnati haɗin kai. A ƙarshe zan ƙarƙare ga kira ga 'yan siyasa cewa mu koyi ɗaukar ƙaddara a lokacin da ya kamata. Ba yadda za a yi yanzu ka tambayi kanka, tun watan Maris na 2023 da aka yi zaɓe, jam'iyyar APC ta kai ƙarar Abba Kabir Yusuf da nasarar shi da jam'iyyar NNPP. Sai ka ga meye amfanin wannan ƙarar, domin yanzu da nake maka magana kusan wata 10 da yin wannan abin da jam'iyyar APC ta yi, an kai ƙararraki na kujerun majalisar tarayya har da na sanatoci da majalisun jihohi. Idan ka duba ɗimbin dukiyar da aka kashe, magana kake ta biliyoyin naira, ko da yake kada lauyoyi su ce ina kashe musu kasuwa, amma wannan biliyoyin naira da aka kashe, da sun je sun kula da magoya bayansu da yanzu za su je su yi azumin jemage, da at least wasunsu sun samu jari, wasunsu za su samu tsanta da mogaɗa, tun da dama shekara 8 suka yi suna yaudarar su, ba su musu komai ba. Da sun taimake su, da aƙalla yanzu an farfaɗo da tattalin arzikin wasu da yawa daga cikinsu. Yanzu an gama kashe kuɗin, an gama ɓata lokacin, an gama tayarwa da al'umma hankali, amma har yanzu babu wani daga cikin wanda aka kai ƙarar nan da ya rasa kujerarsa. To me amfanin kai ƙarar? So muna kira ga 'yan siyasa da su fahimtu, su san muhimmancin ɗaukar ƙaddara a lokacin da ya kamata. Ba sai wai sai lokaci ya ƙure maka ba, wai ka ji wai mutum an je kotun ƙoli, kotun ƙoli da ake cewa daga ke sai Allah ya isa, ba yadda za ka yi. Wai mutum ya rinka cewa wai ya rungumi ƙaddara. To kakka rungumi ƙaddara, tafi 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 hek, tafi hek, ko kuma ka je ka nemi review. Ai dole ce, ba yadda za su yi ne mutanen nan, inda yadda za su yi ba wani magana ɗaukar ƙaddara. Saboda haka mutane su rinka ƙarfafa imaninsu a lokacin da ƙaddara ya kamata, a lokacin da ya kamata ka miƙa al'amuranka ga Ubangiji ya kamata kai, domin me mutane za su fi ganin ka da kima. Saboda haka muna gode wa Allah da wannan nasara da ya ba wa al'ummar jihar Kano, kuma duk wanda bai gamsu ba sai ya tara a wani kakar zaɓen. Kuma muna kira ga su wannan 'yan Gawuna is coming ɗin, muna so su yi koyi da irin jajircewa ta 'yan Kwankwasiyya. 'Yan Kwankwasiyya da kaga 'yan Kwankwasiyya 2019 su suka ci zaɓen su ma aka ƙwace, amma suka jajirce, suka yi zaman haƙuri, suka ci gaba da motsa tafiyarsu ba kuɗi, har Allah ya kai shekara 4 suka dawo suka ƙwaci gwamnati. Su ma 'yan Gawuna is coming ya kamata su yi haƙuri, su jajirce, su bari sai 2027. Duk da dai mu hasashenmu ya nuna mana sai sun gama azumin jemagen ma Barau Jibrin zai zo ya musu tsiyan nasara sai za shi gida. Dan a yadda abubuwa suke tafiya, ita jam'iyyar APC ba mahaukaciya ba ce, kai ba cin zaɓe kake ba, ko ƙaramar hukumar ka baka ci ba su ƙara ɗaukan takara su baka. Amma dai abin da muke so su koyi jajircewa ta demokaradiyya, ba ma so su fara aran hannu. Yanzu kwanan nan zaka ji su sun fara dawowa suna cewa a saboda mun ga ƙoƙari da aiki na raya ƙasa da kishin al'umma na mai girma Abba Kabir Yusuf, to mun da kai da can baka san raya ƙasa da kishin al'umma ta gwamna Abba Kabir Yusuf ba tun yana kwamishina, sai yanzu da uwar bari ta bari. Da wannan muke gode wa Allah da ya zaunar da jihar Kano lafiya, da fatan kuma Allah Ubangiji ya sa a yi gwamnati cikin lumana da kwanciyar hankali da kuma bunƙasa tattalin jihar Kano da kuma taimakon al'ummar jihar Kano, maza da mata da yara da matasa baki ɗaya.